Jama'a, na rantse da Allah, Allah subhanahu wata'ala baya karɓan sallar Sa'adiya Haruna. Domin sallah tana hana munanan ayyuka. Sa'adiya Haruna tana shaye-shaye, kuma Allah ya hana. Sa'adiya Haruna tana luwaɗi, ma'ana lesbian, Allah ya hana. Sa'adiya Haruna tana shaye-shaye, mummunan shaye-shaye, kuma Allah subhanahu wata'ala baya so, ya hana. Sa'adiya Haruna tana bin bokaye, kuma Allah baya son bin bokaye, ka haɗa wani da Ubangiji mai tsarki, ma'ana shirka tana yi, kuma Allah ya hana. To jama'a, ku gaya min ta yadda za a yi wadda ke yin irin wannan abubuwan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadarta. Na rantse da Allah, inda Sa'adiya Haruna Allah na karɓan sallanta, to wa'annan abubuwan ba za ta yi shirka ba, ba za ta yi luwaɗi ba, ma'ana lesbian, ba za ta yi irin mummunan shaye-shayen da take ba, ba kuma za ta bi bokaye ba. Saboda haka na rantse da Allah, jama'a ku sani, Sa'adiya Haruna, idan har abin da na faɗa ƙarya nake, ta fito mu yi rantsuwa da Alkur'ani, abu ƙwara huɗu da na faɗa ta ce ba ta yi. Sa'adiya Haruna, ba farashin kunya kika fi kowa ba. Ki fito kina tona asirin mutane bila adadin, kina zagin mutane, kina cin mutuncin mutane. Mu ma fa mun san abubuwa da yawa akan ki. Muna rufewa ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana bin diddigin 'yan uwanmu, sai mun ji wani abu da suke na ba daidai ba mu zo mu faɗa. Wannan ma abun kai ƙarshen tika tika ya kai tik, ya isa haka. Sa'adiya Haruna, ki tsagaita. G-Fresh da matarsa, ki basu su zauna lafiya. Aure suka yi. Kin fi son ya je ya ci gaba da kwalta, in ya zagayo zagayo ki zo ki kai sunan shi wajen bokaye kamar yadda kika yi kika raba shi da matarsa. Ki kai sunansa wajen bokaye ba tare da ya san halin da yake ciki ba, zai zo sai dai a ga bidiyon ku yana trending. Shugaban la'anannu wanda ba ta so ta ga cewar G-Fresh ya zauna da matarsa zaman lafiya. Sa'adiya Haruna, kai ni tun da nake a arewacin Najeriya, a tarihin Najeriya ban taɓa ganin la'ananniya wadda take faɗa, wadda take ganin cewar ita babu wani abun gabar ta irin aure. Wata kan a tunaninki duk wani kulle-kulle da makirci da 'yan iskan da kike sponsoring ɗinsu suna kafe hoton G-Fresh zage shi. Na rantse da girman Allah, ƙyale ku kawai muke yi. Ku da kuke fajirai, 'yan tallar ɗanyen nama, wanda da kike gori kina cewa G-Fresh kaza kaza a wancan bidiyon da kika yi, kina masa gorin arziki, wai in an ga gidansa ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai ku da ke tallar ɗanyen nama, kun samu kuɗi a fajirci, wai har ku ne kuke ƙoƙarin ku yi wa mutum wai gori, wai mutum ba shi da sana'a. To ke wace sana'a kika tara kuɗi? Sana'a ɗanyen nama kowa ya sani. Kafin ki buɗe wajen sana'ar ki, da uwar me kika samu kuɗi? Saboda haka ke ki shafa musu lafiya su zaman auren su, tunda da yake kin zaɓi ki ci gaba da fajircin ki, ba za ki yi aure ki rayu cikin gidan auren ki ba. Kuma shi ya aure ki da zuciya ɗaya dan ya zauna da ke ku rayu, ku rayu sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kin nuna a'a. To ai na rantsa da girman Allah, tun daga farkon auren ki har zuwa yau baki taɓa samun mutumin da yake da kyakkyawar zuciya irin G-Fresh ba. Ki zo ki kafe shi, ki zage shi, ki ci mutuncinsa, amma saboda yana da yafiya, bawan Allah, haka kawai da kin zo kin ɗan yaudare shi, kin masa waya, kin masa waye, sai ki dawo. To amma fa wannan abun ya zo ƙarshe. Shi kanshi na rantse da Allah, daga lokacin da muka ƙara ganin sabon bidiyon ku da shi, zuwa za mu ci kutumar uban ku ke da shi.